To, assalamu alaikum jama'a, barkanmu da warhaka, barkanmu da wannan lokaci, barkanmu da dare, barkanmu da asuba. Ina kuwa fatan alkhairi, Allah ya sada mu da alkhairin da yake cikin wannan rana ta Juma'a. Allah ya ji kan iyayenmu, mu ma in tamu ta zo, Allah ya sa mu cika da imani, ya Ubangiji ya Allah. Yau na zo mana da wani sabon abu ne game da wannan token ɗin, gashi nan "One Meme can change your life" ɗin nan, gashi nan Meme. To, wannan token ɗin, maganan gaskiya zan ba ku shi ne saboda ku al'umma na ne, kuma har a yau ina so a ce community ɗinmu sun samu wani tsayayyen capital a kasuwa, ma'ana babban kuɗi, ta yanda kowa za ga ya samu babban kuɗi. Ina son haka, ina so na ji daɗin nan domin ni ma farin ciki ne a gare ni a ce ta sanadiyya na ga wani ya na ta sanadiyya na na yi sanadiyan canza rayuwar wani ko kuma dai makamancin haka, wanda insha Allahu na san da cewa in dai za ka yi adalci kai ma ɗin za ka min addu'a, saboda addu'a ita ce a rayuwar nan. Ko me za ka yi, ka ajiye sadakatul jariya, saboda sadakatul jariya mutane suna raina shi, kuma iya shi kaɗai kawai, iya shi kaɗai zai taya ka kwanciyan kabari, kuma za ka samu ni'ima a rayuwarka na lahira da izinin Allah. To, kai tsaye kafin mu ci gaba, ina so idan ka kalla bidiyon nan ka ji daɗi, ina so ka ga min subscribing da subscribing ko sharing ko comment ko liking. Allah ya taimake mu ya ba mu sa'a. Wannan token ɗin "One Meme can change your life", zan ba ku labari game da abin da ya faru da ni da shi. Ya faru da ni da shi shine token ɗin nan na sani a raina, na sani token ɗin nan yana da mugun kyau. Yau 12 days da yin shi, 5 hours ago. Na sani, amma kuma akwai wani abu ɗaya da a wannan token ɗin yake da shi, wanda a nawa hasashe, a nawa ilimin da Allah ya bani, a nawa fahimta, wannan token ɗin za a zo a pumpa shi, kuma idan ya tashi pumping zai yi mugun pumping, pumping ɗin da idan ka sa $1 ma kawai, idan ka sa $1 ma kawai, ni ina ji a jikina ya ka samu $2,000 ko dala dai 1,000 haka da izinin Allah. Amma ban san ran ce maka gobe ba ne ko jibi fa. Ka gane nufi na? Menene na faɗa haka? Yanzu ku duba token ɗin nan yana 17K, volume ɗin 6.6K, buyers ɗin shi complete 2 212 ko? To, mu taho mu shiga chart. Muka shiga chart yanzu. A wannan chart ɗin, ku kalla ku gani, all time high ɗin token ɗin nan shine 900K market cap, 900K market cap. To, token ɗin nan tun daga 900K market cap, farkon zuwan shi da ya fito a degen, sai tafi 900K. Da ya zo 900K sai ya dawo nan, gashi nan, sai ya dawo nan, sai ya taɓa nan, gashi nan gurin jan nan, nan sai ya taɓa 365K. Dama dole ne sai ya dawo. Da ya dawo kuma sai ya ƙara zuwa, sai ya ƙara taking ɗin all time high ɗin shi, sai bai yi breaking ɗin all time high ɗin shi ba, sai ya ƙara dawowa. Kuna ji? To, da ya ƙara dawowa, gashi nan a nan, da ya ɗan ƙara dawowa sai ya ɗan zo, sai ya ɗan zo nan. To, gaba ɗaya token ɗin nan bai kai 1 million ba, complete bai kai 1 million ba gaba ɗayan shi. Kuma amma abin mamaki mana, token ɗin da bai je 1 million ba yana 900K, aka ta down, aka ta bearish, aka ta bearish, aka ta bearish, aka ta bearish, yanzu har aka zo 17K. Amma kuma sai still sai ka ga holders ɗin shi haka, sai ka zo ka ga holders 2000 da wani abu, holders 2000 da wani abu. To, akwai abin mamaki a cikin holders ɗin whales. Akwai whales uku a cikin wannan token ɗin yanzu haka, whales guda uku a cikin shi suna ciki yanzu haka sun yi bacci.
Kuma kun san da cewa whales ɗin nan guda uku ƙara mai ma DCA suke. Token ne kuma suna ciki tun daga 900K token a jumpa shi har 17K. Kuma whales suna ciki. Bayan suna ciki kuma suna ƙara mai DCA. A naka mai basiran, menene za ka yi? Bayan DCA da suke ƙara mai, kuma still token ɗin duk da lalace wannan da ya yi, yana da holders more than 2000. Token ya yi dawo daga 900K zuwa 17K, kuma still a samu masu holding ɗin shi 2000. To bro, ya ba wai pumping fa yake ba fa, bearish yake, downtrend yake. Kun gane nufi na kuwa? Iya wannan ba na ba je na baka wahala ba, akwai whales uku a ciki. Saboda ni token ɗin nan yanzu haka ni ma ina daga cikin holders, a cikin 2000 holders ɗin nan ina daga ciki. Dan token ɗin nan, idan ban manta ba, na kawo muku, na yi sharing wa community, most of community, da yawan mutane community, tun yana 40, 49K ko abi. Eh, na ce to ni yana buga min minus, zan mai DCA, wani ya ƙara, wanda zai siya ya siya, taking advantage, saboda ina da full assurance insha Allahu za mu samu kuɗi daga token ɗin nan. To an zo kuma ya yi breaking ɗin wannan support ɗin, sai ya zo kuma ya tafi 17K. A 17K ɗin ma still za a ƙara samun bearish continue, saboda token ɗin nan zai iya tsayawa a gurin 8K to 10K. To amma yau kwana 12 da ƙirƙiran shi, kai a ganin ka ko da yaushe za a iya famfa token ɗin nan? Don ina da tabbaci ba za su bar shi ya je one month ba a dawo da token ɗin nan ba. Within one week to 2 weeks za ku ga na ƙara dawowa da bidiyo, na ce ga token ɗin nan fa, maganan da na yi gashi nan fa ya je kaza fa. Zan yi dropping ɗin CA ɗin shi a comment section insha Allahu. Zan mana dropping ɗin shi, kuma it's a good to invest in this token. In ka samu entry mai kyau za ka yi investing, tunda still na sani, na san wani abu da na gani. Bari ku ji wani abu ɗaya ma, bari mu shiga Twitter ɗin shi ku ji. Token ɗin ana so a ɗan yi cult community ɗin shi ne, ka gane? Cult community suna so su famfa token ɗin, amma suna so su gama koran mai tsoro ne. Kun gane ai? Suna so, gashi nan 651 followers, it's okay fa. Na gaya ma cult community ne suna so su yi shi. Gashi nan January 4 suka ce mana, "Stock does not change life fast. 9 to 5 1 change your life, but meme questions. Meme have changed life overnight. Normies do not need crypto knowledge to understand this. They already see it on TikTok, Twitter, YouTube videos of memes changing different traders' life." Ka gane ai? Memes are back, lock in. One meme can change your life. Meme kenan. Gashi nan suka sa CA ɗin shi. Kun gane? To gaskiya a ni dai abin da zan iya ce ma shine money can make your life. Gashi nan January 11 da suka yi last post ɗin shi, but they are a big fat and they to bari mu ga ɗan reply ɗin da ake ɗan musu mana. Bari mu ɗan ga reply ɗinsu sai mu gani menene mutane suke cewa game da shi token ɗin a reply. A ma ga reply ɗin ba. Bari mu duba reply ɗin da kyau sai mu gani menene mutane suke cewa game da shi. Kun ɗan jijji maganan da suke ɗan cewa. Ga wani ya ce Progots ya ce, "Meme that can change your life and it is become poor instead of rich." Gashi nan wani kuma ya ce, "Could it be this is what Elon is going to call?" Ga wani nan, sai wani ya ce, "It's time to halt meme ɗin kenan." Gashi nan ga wani ya ce, "The one meme community competition has finally come to an end and here are the winner that will get one soul." Menene menene menene. To Everywhere dai social media is good to me. Kuma maganan gaskiya, wannan token din calls community ne suke so su yi calling din shi. Kuma a zahirin gaskiya dai yana da kyau a ce ka ɗan sa mai wani abu, ka samu a ɗan ƙasan nan yanda ya ƙasan nan kawai ka manta da shi. At least ko $2 ko $3 ka ce ka sa kawai, insha Allahu za ka yi winning sosai, za ka samu more than $2000 idan ya tashi pumping. Gashi na fita da izinin Allah. Everywhere dai before nan akwai wani ɗan ƙarin ilimi da nake so, da na so in yi two videos ne, to amma gwara a ce a bidiyo ɗaya in yi shi saboda lokaci na time. Kuma kun san yanzu sai a hankali, lokaci abubuwa sun yi yawa. Bari ya buɗe sai mu ga abin da nake so in ƙara nuna muku. Idan token ya yi kalar ruguzowa, misali kai ne yau, bari in baku wani ilimi guda ɗaya a nan gurin. Kai ne yanzu sai ka zo sai ka samu token ya je all time high sosai, irin ya wuce 500K all time high, sai ka samu ya yi down, ya duro irin su kamar wannan 20K, 17K, ka gane nufi na haka, irin haka dai. To sai ka kuma da cewa still token din na da holders, akwai masu holding din token din still da yawa a kan shi. Ka gane nufi na? To za ka je ka nemo wa'yansu sirri ne. Menene za ka nema? Da farko shine za ka je gurin transaction din nan. Idan ka je gurin transaction, ka taɓa transaction, za mu jira shi mu gani. Za ka tafi wannan ya ƙara na $24. Za ka samu wanda ya sa daga irin $300 zuwa $200. Wallet ɗin shi za ka duba, za ka ga da cewa shin ya yanayin holding ɗin shi ta, how many token yake holding. Misali yanzu tunda dai ana down ne ai, za ka samu wanda ya yi buyback ne fa, buyback, buyback. Wannan 34 suke buyback. Wannan shegen wallet ne bashi. Wannan 28. Ga wani nan, ga wani nan 12 hours, kaga ya sa 332 kenan. To bari mu duba shi mu gani. Gashi nan 369 sol, 378 PNL 9.0 something. Wannan ƙaramin traders ne, masu mata ne, amma dai still yana da kyau a ce bari mu gani how many token ne, token balance. Kai, wannan ɗan iska ne, mai wayo ne. Ka duba fa, token balance 556, amma kwata-kwata. Kai, wannan ɗan iska ne wallahi. Kun san me yayi ne? Ku duba fa, shi cire baya ma barin komai. Ka duba ɗan abin da yake bari a token. To sometimes, ka gane, suna barin haka ne. Wannan abin sai ka ga da cewa da kake gani ko $1 bai kai ba, ga sun zo, wallahi ka ga ya zama babban kuɗi. Wallahi sai ga ya zama babban kuɗi. Gashi nan USDC. To everywhere dai bari mu je mu nemi wanda akwai ɗan kuɗi a cikin, ya ɗan sassawa sauran token ɗin kuɗi. Kaga wannan ya cire duka ne, wannan ya cire duka. Da mun duba shi, wannan ma ya cire duka, ya haƙura. Wannan ya cire duka. Wannan trader ne fa na gari, amma kuma cire dukan da ya yi ne, ya ji haushi ne ko menene. Wannan bari mu duba wannan wallet ɗin. Fish ne dai, amma dai bari mu duba shi. 57 token, 123. Ka gane? Yawwa. Yanzu kun ga wannan yana riƙe da Kabusu na $88.72, yana riƙe da X402 na $34. Ka gane? Iya guda biyun nan kawai. To kai a matsayinka na smarter research, menene za ka ga? Kaga wannan ma one meme can change your life. Kaga bai nuna mai komai ba. To za ka duba ka ga da cewa wannan a matsayin me yake holding da yake siyan wannan token ɗin a kaza, duk da token ɗin nan yana bearish misali. Kun gane nufi na? To me yake holding? Za ta iya yiwuwa holding ɗin da yake yi sabon token ne yake holding, kuma za ta yiwuwa smart trader ne. To za ka iya zuwa kai ma ɗin ka bi shi, ka bi sau in Allah ya yarda. Kaga wannan 2300 token, ka duba $1 ne a dukansu.
Ko ba $1 ba ne? Ok, ba $1 ba ne fa. Kai, ni ma ɗin sai a hankali. Ashe 1K ne fa. Yes, to kun ga kalan wannan wallet ɗin ita muke nema. Gashi nan yanzu ku duba ku gani dan Allah al'umma. Kwatama. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Yana riƙe da Little Manu. Ku duba wani token Little Manu. Nawa ya sa mai? 1000. Ku duba ku gani. Eh, yana riƙe da Real Past. Real Past nawa ya sa mai? 948. Wannan wani signal ne fa. Yana riƙe da Rocky. Ka duba Rocky 947 blue chip. To a kalan wannan ne in Allah ya taimake ka sai ka sama wani mayan traders, insider information da su waye. Kun gani, still wannan mutumin yana token ɗin ya yi down, amma still yana buyback. To bara ka tambaye kanka me yasa yake buyback ɗin ma misali, sai ka tambaye kanka, ka ba wa kanka amsa. To shi wannan buyback ɗin da yake yi na menene misali? Ka gane nufi na? Sai ka duba ka gani. To frankly, ku duba yadda ya sa wa Frankly kuɗi mutumin nan. Na gaya ma wannan ɗin nan yana da wani news game da wannan One Meme Can Change Your Life ɗin nan. Wallahi wannan mutumin ba abun yarwa ba ne wannan wallet ɗin. Everywhere dai, duk da ba kowa ba ne yake community na a YouTube channel ɗina, wannan wallet ɗin bari in kufan mana shi sai mu je YouTube channel. Idan mun je YouTube channel, everywhere dai, bari misali mu shiga haka. Bari mu yi wani abu mana. Zan yi shi kaman posting kawai, kun gane? Idan na yi shi kaman post, to duk inda kana son wannan wallet ɗin, zan yi shi kaman post haka misali. Sai in ce misali, sai in yi haka. Sai in sa mana profitable trader. Trader. Follow him, my brother. To everywhere dai in ka shigo cikin YouTube channel ɗina, in ka shiga sashin post, za ka ga yanda gashi nan, za ka ga wallet ɗin, sai ka je ka kwafa wallet ɗin. In ka je ka kwafa, insha Allah kai ma ka je ka duba ta ka gani a cikin token ɗin nan da muka gani, shin akwai daidai wanda ya kamata a ce ka yi ka siye shi. Everywhere dai kalan haka, shi ma wannan wani strategy ne da na baku. Allah ya taimake mu ya bamu sa'a. Dan ka kalla bidiyon nan ka ji daɗi, ina so ka kar ka tafi dai, ya zamanto ka yi subscribe ka mun, ya zamanto ka yi subscribe ka mun liking da comment mai daɗi domin ƙara ƙarfin gwiwa. Allah ya taimake mu ya bamu sa'a. Sai next time.